Yau ne daren Lailatul Qadri. Sahabin manzon Allah Ubay ibn Ka'ab rantsuwa yayi, ya rantse da Allah, yace yau ne daren Lailatul Qadri. Yace wallahi inni la'alamuha, yace wallahi na san daren Lailatul Qadri. Sai ce wa aktharu ilmi hiya al-laila allati amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qiyamiha. Yace wallahi ilimi na shine daren da manzon Allah ya umurce mu da mu tashi mu ta ibadar Ubangiji. Yace to wannan daren shine daren Lailatul Qadri. A zamanin manzon Allah ya tashe mu, ya umurce mu da mu ta ibada a wannan daren. Yace to wallahi wannan shine daren Lailatul Qadri. Yace hiya lailatu 27, yace shine daren wato 27, ranar da aka yi azumi 26, rana na faɗuwa an shiga daren 27. Yace to wannan daren shine daren Lailatul Qadri. Wannan babban sahabin manzon Allah rantsuwa yayi. Ka san waye Ubay ibn Ka'ab kuwa? Shine sahabin da Allah ya kira sunansa karara daga saman bakwai. Allah ya ce wa manzon Allah, karanta wa Ubay ibn Ka'ab Qur'ani. Manzon Allah ya ce wa Ubay, Allah ya ce in karanta maka Alqur'ani. Ubay ibn Ka'ab ya ce Allah ya kira sunana karara. Manzon Allah ya ce Allah ya kira sunanka karara. Ya ce kai Ubayyu, in karanta maka Alqur'ani. Sai Ubayyu ya sa kuka. Allah ya kira sunansa daga saman bakwai, ya ce a karanta masa Alqur'ani. To wannan sahabi manzon Allah rantsuwa yayi, Ubay ibn Ka'ab, ya ce wallahi yau ne daren Lailatul Qadri, ranar da aka yi azumi 26, rana na faɗuwa, to shikenan an shiga daren Lailatul Qadri. Akwai wasu manyan sahabban manzon Allah, su ba su a shakkan cewa daren 27 shine daren Lailatul Qadri. Daga ciki akwai Sayyidina Umar dan Khattab, akwai wato Sayyidina Muawiya, akwai Nana Aisha. Wa'annan su ba su a shakka, da Huzaifa dan Yaman, ba su a shakkan cewa daren yau shine daren Lailatul Qadri. Bawan Allah, rana na faɗuwa yau, kada ka yi wasa. In son samu ne, ka tattare a masallaci ka shiga itikafi in hakan zai samu. Ka guje wa duniya. Daga rana na faɗuwa ka dukufa wajen ibadar Ubangiji har wato ketowan alfijir, saboda wannan daren dare ne mai haɗari. Daren da aka fi sa ran wato shine daren Lailatul Qadri. Bawan Allah, duk dararrakin goman ƙarshe ba daren da aka fi sa ran shine daren Lailatul Qadri kamar daren yau, daren 27. An yi azumi 26, rana na faɗuwa to an shiga daren 27. Bawan Allah, ka tashi ka yi himma, ka yi ibada a wannan daren. Yawan addu'a, yawan sallan dare, yawan istighfari, yawan ambaton Allah. Duk aikin alherin da ka samu daman aikata wannan daren, to ka aikata shi. Musamman ka yawaita maimaita Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Muna fata Ubangiji Allah datar da mu, Allah karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan faɗan mutum biyu a zamanin sahabbai ya ja Allah ya ɗage Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri ya sauka a wani dare, sai wasu mutane biyu sai suka fara faɗa, sai Allah ya ɗauke daren Lailatul Qadri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ai na yi marmaza na fito ne in faɗa muku Lailatul Qadri, sai kuma na samu wane da wane suna faɗa. Sai Allah ya ce ya fasa Lailatul Qadrin a yau, amma me yiwa ta zama alheri gare ku, ku neme ta a 21, 22, 23, 25, 27, 29. Saboda haka musiba ce a ce musulmi ƙwaya biyu suna ainihin fada, balle suna gaba, balle a ce al'umma ce wadda Allah yake cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, sai ce fa aslihu bainahuma. Idan aka samu yanki biyu suka yanke, suka ɓangare na mutane, suna fada da juna, suna yakar juna, Allah ya ce ku sauran musulmi da abin da bai shafe ku ba, sai ku yi ƙoƙarin sulhu a tsakaninsu. Wannan aya ku aje min ita a matsayin bashi, zan dawo zan yi mana tafsirin ta, tafsirin da ainihin wato za mu fito da irin fiqhun da ke cikinta a cikin wannan munasaba, a cikin jeren giyar waɗannan kasusuwa. Yan uwa musulmi, mai magana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Zan yi wata.